أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwana da muke haɗe a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi da dukkan waɗanda suke jin mu a ko'ina suke, gaisuwar musulunci gare mu gaba ɗaya mai cike da aminci da albarka daga Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wunin 8 ga watan Ramadanin shekara 1442 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, 20 kenan ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya, muke ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara kuma a wannan masallaci. Allah ya karɓa mana kuma ya mana rahama a cikin wannan wata. Idan ba a manta ba, mun yi karatu, har yanzu muna cikin suratu Yusuf alaihi salam. Yau za mu tashi daga warawadatu lati huwa fi baitiha. Walamma balaga ashuddahu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ce yayin da ya cika ƙarfinsa ko kuma ya kai cikan ƙarfinsa, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci da ilimi. Wa kadhalika, kuma kamar haka ne, najzil muhsinin, muke sakawa masu kyautatawa. Wannan ya nuna Annabi Yusuf yana cikin bayin Allah annabawa masu kyautatawa, waɗanda suka yi daidai sai Allah ya saka musu da daidai. Dama kuma Allah ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, sakamakon kyautatawa shine a maka mai kyau. To Allah ya saka wa Annabi Yusuf babban sakayya da ya masa shine da ya girma ya kai ƙarfi ya kai misali, shine balaga ashuddahu. Al ashuddu shine istikmalul quwwa wal ishtidadu fil badan, mutum ya zama wato abin nan ƙasusuwansa su yi ƙarfi, sannan kuma gaɓoɓinsa su zama sun tsaya ƙyam, sannan ƙwaƙwalwarsa kuma ta cika da hikima, sannan ya kai hankali ta yanda yana iya rabe tsakanin zare da abawa wajen gane al'amuran duniya. Wannan shine bulugul ashud. An gane ko? Mutum ya kai lokacin da ƙarfi ya zo masa, hankali ya zo masa, nutsuwa ta zo kenan. Waɗansu malamai suka ce bulugul ashud yana zuwa ne daga lokacin da mutum ya balaga. Waɗansu suka ce sai mutum ya kai shekara 18. Wasu suka ce shekara 33 lokacin cikan ƙarfi kenan. Wasu suka ce sai mutum ya kai ƙimmarta shine shekara 40. Amma abin da ya fi dacewa shine daga tsakanin shekara 30 zuwa shekara 40, wannan tsakani shine ake yin bulugul ashud, shine lokacin da mutum ya fi cikan ƙarfi, saboda ko ƙarfi na jiki a wannan lokaci ne mutum yake ji lallai ya kai misali. Sannan kuma ko ƙarfi na tunani daga lokacin ne mutum yake ji kwakwalwarsa ta fara sarawa, ya ji cewa ya fara rabuwa da sahun yara, yanzu ya fara shiga sahun manya. A wannan tsakanin ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Kaga ya ce bulugul ashud kuma sai ya ce bulugu 40 sana, wanda yake nuna suna tafiya tare ne. Don haka Allah ya ce da ya kai wannan munzalin, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci da ilimi. Menene al-hukum? Wasu suka ce al-hukum shine al-hikma, kamar yadda Allah yake bawa wato annabawa da yawa littafi da kuma hikima. Ita al-hikima ita ce wato abun nan al'ilmu bi bayani ma utiya min alkitab, ilimin sanin bayanin littafin da za a ba wa kowane annabi. Shi littafin daban, iya bayanin littafin kuma daban.
Duk annabin da aka bashi littafi, idan ya haddace littafin, mabiyansa ma suka haddace, ai sun zama ɗaya. Amma shi sai a bashi ilmul hikma, wanda shi kuma sai almajiransa sun koya a wurinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗara mu, duk da cewa iya Qur'ani izu 60 shi ma ya haddace, amma ba za ka kwatanta shi da kowa ba cikin al'ummarsa, saboda shi Allah ya bashi alkitabu da kuma alhikma. Wannan alhikma din shine utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Wannan bayanin da zai iya, wa anzalna ilayka alkitab wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wannan bayanin da yake yi din shine alkitab, haddar littafin, alhikma kuma shine bayanin abin da ke ciki. Shi yasa Allah ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Kaga alkitab shine karatun, alhikma kuma shine bayanin me ke cikin karatun, fashin bakin ayoyin da ke cikin wanda ake karantawa. An gane ko? Haka Allah faɗa akan Annabi Dawud, wa atahu Allahu al-ilma wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Kaga al-mulk an bashi mulki, al-hikmata kuma shine iya bayanin ilimin, sannan gaba kuma wa 'allamahu mimma yasha. To shi yasa shi ma nan sai Allah ce ya haɗa masa alhikma da kuma ilimi. Ilimi shine wato ilimin wahayi da Allah ke bawa annabawa. Waɗansu kuma suka ce alhukum nan shine wato alhukmu fi sultani wal mulk, zartar da hukunci, a ce lokacin kai ma ka zama mai faɗa a ji, ta yanda hukunci sai abin da kace kafin a yi, shine alhukum. Allah ya ce yana girma sai ya zama an fara shigar da shi harkokin mulki, an fara sake masa wato linzami, shi ma ana shigar da shi harkokin fada. Shine Allah ce mun bashi hukunci tun a wannan lokacin da ya fara girma. Wa ilma kuma aka haɗa masa da ilimi. Wannan ilimin nasa shi yasa duk harkokin mulki in ya tashi sai a rinka neman sa. In za a zartar da al'amura na ƙasa sai a ce ina Yusuf ɗin, yana da ilimi kuma yana da hikima, sai a kawo shi. To alhukum wato abin nan sa baki a cikin harkar hukuncin ƙasar Masar shine alhukum. Wasu kuma suka ce a'a, alhukum a nan wato abin da ake nufi da shi shine cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wato mulki tun yana ƙarami, ba wai kawai a sa baki da shi wajen zartar da hukunci ba, shi da kansa ma Allah ya bashi wani matsayi na mulki tun a lokacin, wanda za mu zo mu je a gaba. Sannan kuma abin nan atina hukuman wa ilma, sai kuma muka bashi ilimi. Wani irin ilimi? Wasu suka ce ilmul kitab, ilimin littafi wanda Allah ke ba annabawa. Annabi Ibrahim kakansu, a akwai littafin da ya bari, suhufu Ibrahima wa Musa. Wannan suhuf din na Annabi Ibrahim ai ƴaƴansa sun gada, to shi sai zama ilimin ya bunƙasa a wurinsa sama da na sauran. Wasu kuma suka ce shi da kansa ya samu nasa littafin, domin kowane annabawa kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin wa anzala ma'ahum al-kitab. Kowane annabi yana da nasa littafin. To wannan littafin da aka bashi ne ilm. Wasu kuma suka ce a'a, ilimin da ake nufi shine walinu'allimahu min ta'wilil ahadith, ilimin sanin fassarar mafarki shine wa abin nan atainahu hukman wa ilman, bi ma'ana wa ilma ta'wilil ahadith, ilimin sanin fassarar mafarki shi Allah yake nufi a nan. Ko ma menene dai, Allah ya fifita Annabi Yusuf bayan ya girma, ya yi hankali, ya zama ya cika a wajen ƙarfinsa kuma ya cika a wajen tunaninsa na ƙwaƙwalwa, sai Allah ya bashi hukunci kuma ya bashi ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Allah madaukakin sarki, duk mutumin da ya kyautata to Allah zai saka masa da mai kyau. Me Allah ya ce a gaba?
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا
Malami na ya ce ka ce wa laqad hammat bi, sai ka tsaya.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ba da lada. Allah ya ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha, sai wanda yake cikin ɗakin ta ɗin nan, rawadatu, sai ta neme shi akan yayi lalata da ita. Wa ghallaqatil abwab, kuma ta kukkulle ƙofofi. Wa qalat haytalak, sannan ta ce masa sora naka. Qala ma'adallah, sai ce Allah ya tsare ni, innahu rabbi ahsana mathwaya, shi dai ubangidan nan nawa ai ya kyautata mazaunina, don haka ba zan cuce shi ba. Innahu la yuflihu zalimun, domin macuta ba sa rabauta. Walaqad hammat bi, Allah ce haƙiƙa ta himmatu da shi. Suka ce ta himmatu akan tararumo shi. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, shi kuma ya himmatu da ita ta yadda har ya ɗarsu a zuciyarsa inda ba don hujjar da ya gani ba daga Ubangijinsa. Kazalika Allah ya ce mun yi haka ne linasrifa anhu su'a wal fahsha, saboda mu kawar masa da mummunan aiki da kuma alfasha. Innahu min ibadina al-mukhlasin, lallai shi Yusufu yana cikin bayinmu na musamman tankaɗaɗɗu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce warawadatu. Almurawada shine almutalabatu bi shay'i marratan ba'da ukhra ma alhilati wal-lini wal-rifqi wa i'mal al-hiyal. Abinda ake nufi da murawada shine neman abu cikin hikima da tsari da bi sannu a hankali da yin amfani da duk wata hanya ta yaudara ta yadda wanda ake nema a wurinsa sai ya yarda shi da kansa. Shine ma'anan murawada. Saboda mufa'ala ce ta wato a zo a koma, a zo a koma, a yi ta kai kawo har a ƙarshe sai an ci nasara. Shine ma'anan murawada. To Allah ya ce wannan matar da yake gidanta wace ce kenan? Ita ce Imra'atul Aziz, matar Azizu. Warawadatu bi ma'ana talabat minhu fi'l al-fahisha, ta nemi akan yayi alfasha da ita. Allah ya ce wa qalat warawadatu allati hiya huwa fi baitiha an nafsihi, shi bai so hakan ba, shine ma'ana an nafsihi, ba da son sa ba, amma ta ja shi har ta kai shi ta yanda ya bayyana cewa ga abin da take nema, kuma har ta faɗa a fili, ta yi a aikace, kuma ta zo ta bayyana a harshenta inda ta ce masa haitalak. Haitalak, ma'anar haitalak shine inda malamai wajen tafsiri suka yi maganganu daban-daban. Kafin nan shirin da ta yi, Ibnu Kathir Allah ya masa rahama yake cewa wa zalika annaha ahabbathu hubban shadida, ya ce abin da ya faru shine wannan matar ta ƙaunaci Yusuf ƙauna mai tsanani wanda ya wuce yanda ba za ta iya controlling ɗinsa ba. Li jamalihi wa husnihi wa baha'ihi, tsananin kyan Yusuf ne ya jata har ta fita a cikin hayyacinta. Fahamalaha dhalika ala an tajammalat lahu, wannan yasa ta yi ado ta ci kwalliya. Wa ghallaqat alaihi al-abwab, kuma ta je ta kukkulle dukkan kofofin gidan. Sannan ta dawo gare shi, wa da'athu ila nafsiha, sannan sai ta kira shi zuwa ga kanta. Shi ya tabbatar ba kowa daga shi sai ita a gidan, ita kuma ta tabbatar cewa ba kowa a gidan. To don kar ma wani ya shigo ya same su, sai ta je ta kulle dukkan kofofin gidan. Ya nuna cewa ba ƙofa ɗaya ba ce. Al-Imam Zamakhshari da al-Imam Ash-Shawkani da waɗansu suka ce kana fil baiti sab'atu abwab, ƙofa har guda bakwai ne, dukkan su sai da ta kulle su.
Tana zuwa sai ta ce da shi haitalak. Suka ce haitalak ismul fi'il ne, ma'anansa shine kamar yadda Ibnu Jaririn Tabari ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas ko daga Ikrima almajirinsa, cewa ma'anansa ta'al wa halumma ilayya, zo mana, matso mana, ƙaraso zuwa gare ni, shine ma'anar haitalak. An gane ko? To amma akwai kira'o'i har guda huɗu a wajen haitalak: haitulak, hitalak da kuma hittalak. Suka ce dukkansu ma'anansu guda ɗaya ne, ma'anansa shine halumma wa ta'al. In banda hittalak shine ma'anansa tahayyatu laka ko kuma hayyatu nafsi laka, na gama shiryawa na baka kaina, shine ma'anan hittalak. Amma dukkansu in ka haɗa kaga duka ma'anar kusan guda ɗaya ce. Ana ganewa ko? Haitalak shine ƙira'ar jumhur, yawanci haka suke karantawa. Yanzu ma an karanta ƙira'ar Asim da haitalak, ana karantawa da hitalak. An gane ko? Hitalak shi kuma shine ƙira'ar Nafi, wanda shine riwayar Warshu da muka saba, da riwayar Ibnu Zakwan da kuma ƙira'ar Abu Ja'far. Amma haitulak shi kuma ƙira'ar Ibnu Kathir ne. Ƙira'ar hitalak shi kuma ita ce riwayar Hisham daga Ibnu Zakwan. Hitalak shine kawai wanda a wajen fassararsa zaka bambanta shi kace shi nan ba ismul fi'il ba ne, amma duk sauran ismul fi'il ne. In ka ce haitu, kamar ka ce haithu ne. In ka ce haita, to kamar ka ce aina. Kaga duka wannan mabni ne, ismul fi'il ne mabni alal fath. Don haka ma'anarsa duka guda ɗaya ne, ma'anarsa shine halumma wa ta'al, ka zo. Suka ce asalinsa daga yaren Hauran ne, shine aka arraba shi, Laraba suka karɓe shi suke amfani da shi. Wasu kuma suka ce asalinsa daga yaren Siryaniya ne. Ala ayi hal dai, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana ta shirya, ta kimtsa tsaf, kuma ta ci kwalliya ta yadda dole sai ta ɗauke hankalinsa, bayan kuma ta yi dukkan waɗansu abubuwa a zahiri da zai sa a matsayinsa na ɗa namiji dole sai ya je yana buƙatar ta. Tukunna bayan ta gama wannan a zahiri abin da zai gani, sai kuma ta yi magana a baki, ta ce da shi haitala, ni na gama nawa, saura naka, saura ya rage naka. Ta ba shi dukkan dama. Shi ko Allah ya tsare shi, sai ya ce ma'adallah. Iya kalmar da ya faɗa ke, ya ce Allah ya tsare ni. Ma'anar ma'adallah shine asta'idu billah, a'udhu billahi. Kasan duk mai laifi ba ya so a ce masa a'udhu billahi. Duk wanda ya zo da niyya ta shedan, in ka ce a'udhu billahi, dole sai ka karya shi. Sai ce ma'adallah, bi ma'ana a'udhu billahi ma'adan, wannan masdar ne, tsarin Allah nake nema. Ya ce mata innahu rabbi ahsana maswaya. Wannan damirin na innahu, shi wane ne shi ɗin? Rabbi, ubangidana ko kuma ubangijina? In mun ce ubangijina, wa kenan? Allah. In mun ce ubangidana, wa kenan? Wanda ya sayo shi. To waye a nan ake yi da shi? Waɗansu suka ce Ubangiji ne yake nufi, innahu rabbi Allahu ahsana mathwaya, ai Ubangiji ya kyautata mazaunina. Fa kaifa a'si, ta ya zan saba wa Allah, ubangijin da ya ciro ni daga rijiya, ubangijin da ya ɗauko ni daga ƙauye, ubangijin da ya ƙwace ni daga bauta, ubangijin da da bana da gata ya mun gata, kuma in zo in saba masa? Ya ce ba zan yi haka ba. Ko kuma ya zama damir ɗin damiru sha'an ne, sai zama rabbi yana nufi bi ma'ana sayyidi alladhi ishtarani, ubangidana wanda ya saye ni. Ahsana mathwaya, ahsana ilayya kullal ihsan, ya mun dukkan kyautatawa, ke ma ya umurce ki da cewa ki kyautata mu. Don haka abin da ya mun kai ya zan ha'ince shi? Innahu la yuflihu zalimun, ai masu ha'inci macuta ba sa taɓa rabauta. Ni kuma ina so in yi rabo a duniya, ina so kuma in yi rabo a lahira. Don haka ba zan cuci ubangidana ba, kuma ba zan saba wa Allah ba. An fahimta ko? Shine ma'anar innahu la yuflihu zalimun. Sai Allah ya ce wala qad hammat bi, Allah ya ce haƙiƙa ta himmatu da shi, ta kwaɗaitu a kansa, ta yi nisa a zuciyarta dangane da shi. Suka ce ma'anarsa wato walaƙad hammat bihi, Dukkan malamai sun yi ittifaki a nan akan cewa ma'anarsa shine qasadat bihi wa azamat ala al-fahisha. Ita ta riga ta fito fili a aiki. Ka san tasarrufin mace, idan ga abin da take so, duk abin da za ta yi akan ta ga cewa ta ja hankalin mutum za ta yi, to duk abin da za ta iya a zahiri ta gama, sannan kuma ta faɗa a baki. Shi yasa Allah ya ce haƙiƙa fa ta yi nisa, ta himmatu da shi. Shi da suka ce ma'anarsa ma shine har ta kai hannu da ta ga alaman ya fara a'udhu billahi, ta ce a ba ta a'udhu billahi za a yi. In ta bi ta maganar baki ne, mewa ba zai yadda da haita laka ba, kawai sai ta je za ta kamo shi. Binsa da za ta yi da za ta kamo shi shine ayar gaba take magana akan wastabaqal baba, sai aka fara tsere tsere a gidan. Sai zama da ƙarfi ne yanzu. Idan ta maganar murawada da neman lalama da cewa ta ja shi yana so ba zai yi ba, to sai ta ce bari ta yi da ƙarfi ko refin ɗinsa sai ta yi. Shine ma'anan wastabaqal ba, shi kuma za mu je gaba. Ana fahimta ko? Wannan duk ba saɓani akan fassarar walaƙad hammat bihi, an gane ko? Ma'anarsa shine qasadat wa azamat ala fahisha, kuma rahibat nafsuha ilaihi bi fi'l fahisha. Ita zuciyarta abin da ta nufata kenan. Inda aka yi saɓani shine me ma'anar wa hamma biha. Wa hamma biha, wannan wawun din na adafi ne ta yanda walaqad hammat bihi wa hamma biha kama hammat bihi. Kuna ganewa? Ko kuma walaqad hammat bihi wa hamma biha bi hammin ghairi hammiha. Ita ta himmatu da shi, shi kuma ya himmatu ba irin himmatuwarta ba. To idan ba irin himmatuwarta ba ne, menene irin himmatuwar? Shine wasu suka ce hamma bi darbiha, shi ya niyyar ma duka zai mata. Shine ma'anar hamma biha. Waɗansu suka ce hamma biha bi ma'ana hamma an ya tazawwajaha, da ya ganta a irin wannan surar kuma har ta sai ya ce ina ma da ni ne na auri wannan, ina ma da matata ce, amma bai yi tunanin mummuna ba a kanta. Ana fahimta? To waɗannan fassarorin al-Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir da al-Imamu Tabari a cikin abin nan Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Qur'an da kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan kame-kame ne. Suka ce wannan fassarar fassara ce ta tawili wanda ba dole sai an yi takallufi an kai haka ba. Suka ce tun da Allah ya ce walaƙad hammat bihi wa hamma biha, to falaqad hammat bihi wa hamma biha kama qala rabbuna. Suka ce himmatuwar da ta yi da shi, shi da ta himmatu akan ayi alfasha. Himmatuwar da ya yi da ita shine abin da zuciya ke iya sa wa kowane ɗan adam, saboda rauni irin na zuciya, zuciyarka za ta iya sa kai ma ka ji cewa ko dai ka yarda ne, ko zuciyarka ta ji kana so, wanda idan daga baya ka iya yaƙi da zuciyar baka aikata ba ma ta fi lada sama da wanda bai ma ji komi ba. Suka ce ai ayar tana nuna darajar Annabi Yusuf ne, cewa hamma biha ya ji yana so, amma sai da ya iya danna zuciyarsa a hakan ya ce a'udhu billahi. Ai ba kowa ne zai ji yana so kuma ya ce a'udhu billahi. An gane ko? Suka ce ba sai an yi wannan tawilin ne a fito da darajar Annabi Yusuf ba. Sannan kuma wannan hamma biha din baya kore isma ta annabawa, saboda duk ƙoƙarin su Allah ya saka musu da alkhairi, sun tabbatar ne da cewa annabawan Allah ba sa yin mummunan nufi akan saɓon Allah. To ya za a yi a ce hamma biha? Ana ganewa ko? Sai suka fassara da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Ibnu Kathir ya kawo wannan hadisin, cewa ai hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, ba dukkan tunanin son laifi yake zama laifi ba. Saboda a matsayinka na ɗan adam, shedan yana zuwa har wurin annabawa ma ya sa musu tunanin laifi. Amma inda suka bambanta da mu shine su ba za su yi tunanin da kansu ba, mu kuma tun a farko ma mutum zai yi tunanin laifi. Ka ji bambanci na ɗaya? Bambanci na biyu shine shedan zai zo ya sa musu, idan ya sa musu kuma to da wuri zaka ga sun nesa da yadda shedan ɗin yake. Allah Maɗaukakin sarki yake ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun Hakim. Kuma kamar yadda Shaiɗan ya je wa Annabi Adam ya sa masa tunanin cewa ya ci wannan itaciyar, shi ma annabin Allah ne kuma shi ma ma'asum ne. Ana fahimta? Kamar yadda shaiɗan ya je wa Annabi Yunus da muka faɗa jiya, ya sa shi ya yi fushi, idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To shaiɗan yana iya kai hari wa annabawa, amma ba zai ci nasara ba. A ƙarshe ƙarfin imaninsu da kuma isma irin ta annabawa da Allah ya ba su wannan garkuwar, saboda dukkan annabawa suna da immunity na shaiɗan, amma ba zai hana shaiɗan ɗin zuwa ya kawo hari ba. Kun fahimci magana? To shaiɗan ya kawo hari, amma immunity da Allah ya bashi shine burhana rabbihi, wanda ya ce laula an ra'a burhana rabbi, da ya ga hujjar ubangijinsa ta wannan kariyar sai zama ya yaƙi shaiɗan har ya iya cewa ma'adallah. Amma inda ba don ya ga wannan hujjar ba, to da himmatuwarsa ta zama irin tata. Don haka amma ba irin tata ba ce. Kun gane magana? Allah ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, kamar haka ne muka yi domin mu kawar masa da wato mummunan aiki ko ma tunanin aikata mummunan da kuma alfasha. To Allah ya ce laula an ra'a burhana rabbi, bi ma'ana laula an ra'a min ayati rabbihi ma saddahu wa kaffahu anil ma'siya ko kuma anil ham. Abin da ya gani na ayoyin ubangijinsa shine abin da ya sa ya zama bai yi tunani irin nata ba, kuma bai sa ya himmatu irin himmatuwarta ba. Ita himmatuwarta akan ayi a aikace ne, shi kuma himmatuwarsa ita ce zuciyarsa tana tuna masa kuma tana tuna masa Allah. Dama haka mumini yake, wala uqsimu bin nafsi allawama. Zuciya kuma suka ce kamar yadda suka yi istishhadi akan cewa ya ji wani abu a ransa, shine faɗan Allah ta'ala a kansa can gaba ya ce wa ma ubarri'u nafsi, ni ba ina tsarkake kaina ba ne, saboda innan nafsa la ammaratun bisu, lallai rai in ka barta tana umurni da mummuna. Ana fahimta ko? To amma kariyar Allah ta sa bai kai ga hakan ba. To mecece kariyar? Shine waɗansu malamai suka ce kariyar ita ce daga kansa yayi sama kawai sai ya ga aya ta bayyana a jikin rufin sama, an rubuta wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kawai sai ya samu nutsuwa sai ce ma'adallah. Ana fahimta? Waɗansu kuma suka ce a'a, tafin hannu ya gani, aka turo masa tafin hannu ko na mala'ika ko na babansa, an gane ko? Sai ya ga a jikin wannan tafin hannun an rubuta wa inna alaikum lahafizin, akwai fa masu kiwo akan ku ba. Sai ya ji tsoro, ya ji tsoron Ubangiji, sai ya samu nutsuwa. Waɗansu kuma suka ce fuskar babansa aka nuna masa, hoton babansa a jikin bango. Ya ga babansa sai yana cizon yatsa, yana ce Yusuf kai ɗin wannan ba gadon gidanku ba ne. Kawai sai Yusuf ya samu nutsuwa, shine burhana rabbi. Ala ayi hal, babansa ya gani, mala'ika ya gani, a sama ya gani, hoto ya gani, ra'a burhana rabbi, ya ga hujja daga ubangijinsa. Allah ya so shi kenan, Allah ya tsare shi. Allah ce kadhalika linasrifa anhu su, haka muka yi masa domin mu raba shi da wannan mummunan aiki, wal fahsha da kuma alfasha. Innahu min ibadina al-mukhlasin, ay innahu min ibadina al-mukhtarin al-mustafin. Yana daga cikin bayinmu waɗanda sai an yi tankaɗe da rairaya ake tato irinsu. Yana cikin bayinmu na musamman waɗanda muka zaɓe su, muka fifita su akan kowa. Ana fahimta ko? Mun takaita wannan tafsiri ne a nan saboda fa'idojin da suke ciki suna da yawa. Na ɗaya, a cikin wannan ayoyi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai ƙarfinsa sai muka ba shi hukunci da ilimi. Wannan ya nuna ashe ƙarfi da kuma nisa a shekaru yana da munasaba da ilimi da kuma hukunci. Me yasa Allah bai bashi hukunci tun yana ɗan ƙanƙani ba? Yawanci annabawa sai ka ji walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Nan walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma, sai mutum ya kai. Me yasa Allah yake haka? Saboda galibi ƙuruciya tana iya sa mutum ko da an bashi abu, in ba wanda Allah ya zaɓa ba ko Allah ya kare mutum, Sai kaga karantan shekaru tana sa mutum ya yi shirme da yawa, sai ya ƙara girma sai zai ta jin haushin me ya faɗa a baya. Shekaru suna tasiri ƙwarai da gaske wajen mai mutum yake faɗa da kuma me yake aikatawa. To shi yasa Allah kuma tunda hukuncinsa na annabta hukunci ne mai girma mai nauyi, to ba kowa ake bayarwa ba, sai mutum ya kai shekarun da ya dace. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da yin shekara 40 fa, duk waɗannan shekarun na shirya ne tun farko. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ake na jahiliya na ɓata bai taɓa yi ko ɗaya ba, amma duk wannan lokacin bai kai a bashi annabta ba sai da ya kai shekara 40, saboda lokacin ne cikan hankali na mutum. Kuma daga mutum ya kai shekara 30 ya wuce, to ya raba rayuwarsa kashi biyu. Yanzu ya fara, ya gama hawa, gangara aka fara yi, musamman an kai shekara 40. To daga wannan lokacin ne ake ba wa mutum annabta, saboda a wannan lokacin mutum ya fi tunanin lahira sama da tunanin duniya inda yana da hankali. Ana fahimta? To wannan shi yasa kar wani abu ya taso ka ga a matsayinka na yara ba a saka a ciki baranka ya ɓaci. A'a, baka kai balaga a shuddahu ba ne. Akwai abubuwan da dole sai an jira, sai an nemi waɗanda suka fi ka hankali. Za ka iya ce to ai ni ma na iya karatu da rubutu, ni ma na iya wane ne. A'a, zartar da hukunci galibi da kuma dukkan ku ku haddace ilimin, amma zartar da shi a aikace galibi idan baka kai balaga a shuddahu ba, ba za ka yi daidai da wanda ya kai balaga a shuddahu ba. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce atainahu hukuman wa ilma, wannan ana nufi wani irin ilimi ne aka bashi, ilimin addini ko ilimin zamani? Da Allah ya ce atainahu hukuman, mun bashi hukunci, wa ilma, da ilimi. Wani irin ilimi kake ji? Ilimin addini ne. Shi ne Ibnu Hajar ya ce duk inda ka ji Allah ya nuna daraja akan ilimi, to yana nufi ilimin addini ne. Babu wani ilimin da yake da daraja da har Allah zai yi gori akan ya ba wa wani cikin annabawa. Da Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wani irin ilimi ne a nan? Ilimin addinin musulunci. Shi yasa duk iliminka akan ilimin duniya in baka san addini ba sunanka jahili. Kuma ko baka san komi akan duniya ba, idan ka san Allah ka san addini to sunanka malami. Don haka duk da cewa ana kwaɗaitar da ku akan ku yi karatun zamani, amma fa karatun zamani ɗan rakiya ne akan rayuwar duniya kadai. Karatun lahira, karatun addini, karatun sanin Allah, karatun sanin shari'ar musulunci shine ashraf wa a'la wa aula. Kuma shine wanda duk in ka ji Allah yana maganan gorantawa cewa ya ba wani ilimi, to ba ana magana akan ilimin duniya ba ne. Kuna fahimta? Fa'ida ta uku ita ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi. Kun ji yadda aka yi ta dogon inda aka buga tsakanin shedan da Annabi Yusuf, haka ne? Da shedan da ita wannan matar, da yadda aka kokawa tsakanin wannan matar da Annabi Yusuf, sai ya yi shi kuma yana ce ba zai yi ba. Shi mai jawo duk wannan abin ne? Wannan shi yake nuna muhimmancin duk wanda ya kai balaga a shuddahu ya yi aure. Saboda daidai in ka kai balaga a shuddahu, to a daidai lokacin ne in an yi walaƙar hammat bihi, to fa za a yi wa hamma biha. Shi yasa za ga kuna ta rubutowa, wani ya ce malam ni abu kaza ya dame ni, ni abu kaza na yi kaza, daga baya ma na sake yin kaza. Wani ya rubuto cewa shi a cikin dare ɗaya mafarki sau uku, hawa uku. Wannan me maganinsa kawai shine ka yi aure. Saboda wannan shine walan ma balaga ashuddahu. In ko ka kai balaga ashuddahu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku matasa, Man istata'a minkumul ba'a, duk wanda yake da shi, yake da hali, ya aure. Yanzu don Allah dukan ku bakwa da hali ne? Ƙarya kuke yi. Wanda baya da hali ya haƙura, wanda baya da shi ayarsa ita ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan. Amma duk wanda yake da shi ayarsa hukuncinsa shine man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Fa'ida ta huɗu, Allah Maɗaukakin sarki yana saka wa duk wanda ya yi mai kyau. Ba za ka taɓa yin mai kyau kuma ka girba mummuna ba. Wannan sunna ce ta Allah. Yanzu wannan duk abin da ka je Allah ya yi wa Annabi Yusuf ɗin nan, har Allah ya kare shi fa, saboda shi mutumin kirki ne. In kai ba mutumin kirki ba ne, in ka shiga irin wannan wallahi sai ka faɗi. Allah ma ba zai turo maka wani burhan ba, ba ruwansa da kai. Saboda tun dama shi mutumin kirki ne. Shi yasa Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin. Haka muke saka wa na kirki. In kana so Allah ya yi da kai, to ka yi da shi tun lokacin da kai ne, tun lokacin da Allah yake kiranka, yake buƙatar ka. Kar ka jira sai kai kana bukatansa ne a lokacin ne zaka kira shi. A'a. Ana fahimta da kyau? Fa'ida ta biyar ita ce haɗarin da ke cikin halwa, keɓe zuwa da mace a wuri guda. Duk abin da ya jawo wannan abin shine fi baitiha, a gidanta yake, daga shi sai ita. Inda a ce akwai wasu tare a gidan, wannan tunanin ma ba zai fara zuwa mata ba. Shi yasa a musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haske na irin waɗannan ayoyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yakhlu wanna rajulun bimra'a, kar wani namiji ya keɓe da shi da wata mace ajnabiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana keɓewa tsakanin namiji da mace, keɓewa a ɗaki ɗaya, keɓewa a gida ɗaya, keɓewa a hall ɗaya, keɓewa a aji ɗaya, keɓewa a rumfa ɗaya, keɓewa a mota ɗaya. Duk inda keɓewa take kawai, in kana so a zauna lafiya, kar ka keɓe da kai da mace ko biyu kaɗai kawai. Daga nan ake farawa. Kaga baka ma bawa shedan ƙofa ba kafin ma ya fara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce illa ma'adi mahram, face ya zama ta zo da muharraminta. In zai zama ga ka ga ita, ko neman aure za ka yi, ko menene za ka yi, to akwai muharraminta. Muharraminta shine ɗan uwanta na jini na kusa kuma namiji. So da in ƴar uwarta mace ce, duka sai ka haɗa su gaba ɗaya ai. Amma ɗan uwanta namiji aka ce, ɗan uwanta namiji, kuma namijin irin wanda ya dace. Yau ka zo kai rashin kunya wa mace a gaban babanta, a gaban ƙanin babanta, a gaban wanta ko ƙaninta, idan ƙaninta balaga a shidda ku. To kaga duk irin wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yakhlu wanna rajulun bimra'a, ya ce fa inna shaytana thalithuhuma. Wannan duk hadisai ne ingantattu. Yace saboda shaytan ne na ukun su. Hadisi ne ingantacce, riwayar Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce saboda shaytan shine na ukun su. Wani zai ce to aini ba wani abu fa, wancan kan ba mun saba ba, ɗaya ɗaya muke kuma makwabta ne, an tashi tare, ni wallahi ban ji komi ba. To yanzu za mu gaskata ka ko za mu gaskata annabinmu? Annabi ya ce shaidan ne na uku. To shaidan ne in ya zo salamu alaikum zai ce? Ai ba sallama zai yi ba. Mutum ya ce wai wallahi shi fa ba wani abu fa, shi fa simple ne, ba wani abu. A wallahi ƙarya kake. Annabi ya ce shaidan ne na uku, kuma manzon Allah ya yi gaskiya, kai kuma ƙarya kake. Kawai ka ji ko baka ji ba, oho, mu dai annabi ya ce akwai shaidan na uku. Don haka kar a fara kawai. Kuma wallahi duk ɗan kirki in yana so ya jawa kansa zaman lafiya, to kar ka yadda ka ce bari ka gwada, ka gwada shaidan ka gani shin zaka ji ko ba za ka ji ba. A tun farko ma kawai kar ka yarda ka keɓe da mace kawai. Ke ma kuma in ke yar kirki ce kar ki yarda. Ya zo neman auren ki, eh an yarda. Amma wata doguwar hira, ku zauna ku biyu, ko ya kai ki wani wuri a can a yi hira a fulawa, daga bayan ɗauko ki a Vespa. A wannan a bar shi kawai. Duk wannan abun a bar shi.
Wallahi wannan shine zaman lafiyarku. Saboda shaiɗan ba a tsokanarsa. Shaiɗan ba a tsokanarsa kwata-kwata. Fa'ida ta gaba ita ce, wallahi kowa daga cikin wannan shaiɗan ya fi ƙarfinsa. Ba wani mutumin da ya isa ya ce wai shi ya fi ƙarfin shaiɗan. Ai na ji a'udhu billahi kafa 100. Wallahi wannan duk ba aikin ba a gama da shaiɗan tana. Yanzu wannan da muke magana a kansa da Allah ya ce wa hamma biha, annabin Allah ne fa. Wa ya sa shi yayi wa hamma biha? Shaiɗan. Allah fa ya ce wa Annabi Adamu, ya ce ina jan kunnenka, inna hadha, sai dai nuna masa shi fa, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Yace in ka bari ka fita aljanna zaka wahala da kai da mutanenka. Kaji? Yace na ji. Amma daga baya aka kare. Da aka buga tsakanin shedan da Annabi Adamu, don Allah a ƙarshe waye rinjaye? To kai sai ka ce ka fi ƙarfin shedan? A'a, ba wannan kwata-kwata addini. Shi yasa ba a jarraba shedan ka ce bari ka gwada shi ka ji, ba a haka. Wallahi shedan ya fi ƙarfinka, wanda baka ganinsa, kuma wanda ya buga da manya-manyan mutane, ya buga da annabawa, yanzu kai meye dan Allah? Kai waye a wurinsa? Allah ya kyauta. Fa'ida ta gaba da Allah ya ce wa rawadatu, Allah ya ce ta neme shi. Me yasa aka kawo ta neme shi? Wato a cikin labarai na Alƙur'ani kusan nan da shi da a cikin labarai na manzan Allah sallama a hadisi, inda yake magana akan wa rajulun da'atu imra'atun zatu mansibin wa jamal, cewa daga cikin mutum bakwai da za a sa su a inuwar al'arshi da anuwa ranar da ba wata inuwa a ranar kiyama sai ita, akwai mutumin da mace ta neme shi, shi kuma ya ce yana jin tsoron Allah. Ai kun san wancan hadisi. Wannan kawai in kai fa ya kai a baka aljanna. Wannan ya nuna maka wato haɗarin da mace take da shi idan har aka ce ita ce take neman mutum da kanta. Girman abun ya kai yadda ana yi kawai sai lasin ɗin aljanna. Saboda wanda zai iya fita a irin wannan tarkon to sai irin su Annabi Yusuf da mabiyansu. Shi yasa Allah ce warawadatu, ta gama iya nata ƙoƙarin. Yanzu in ba Annabi Yusuf ba ne ba a ma bukatan warawadatu, sai dai warawada ha. Shi yasa aka kawo wannan saboda ka gane girman mace ta neme shi, shi ya kiya. Domin ba wani bakon abu ba ne a ce wane ya neme ta ita taki, shi wannan ba bakon abu ba ne, shi aka saba. Amma mace ta nemi mutum, mutum ya ƙi kuma ya tsaya ya zama kuma da gaske yake yi, to lallai innahu min ibadina al-mukhlasin. Ba kowa ba ne zai iya wannan. Fa'ida ta gaba ita ce, wato akwai bambanci tsakanin, kamar yadda malaman psychology suke cewa, akwai bambanci tsakanin sha'awar mace da sha'awar namiji idan sun so alfasha. Sha'awar mace a ɓoye take amma ta fi haɗari. Sha'awar namiji a bayyane take amma ta ɗan fi sauƙi. Abin da ya sa na ce sha'awar namiji a bayyane take shi ne namiji yana da saurin idan yana son iskanci ko lalata ya sauri ya faɗa, mace ko ba za ta faɗa ba. Sannan mace in namiji yana so ya nemi mace yanzu za ta iya gane shi, yanzu za ta faɗa. Amma mace in tana so ba da wuri ba ne mutum zai iya ganewa, ko da tana da shi a ranta za ta iya ɓoyewa. Sannan mace za ta iya ganin namiji ta ji sha'awarsa ɗin, amma ba za ta taɓa yin abin da zai sa shi ya gane ba ko wani ya gane. Amma namiji yana jin sha'awar mace zai yi a fili, ita ta gane, wani ma ya gane. To amma inda bambancin yake shine, idan fa har nata ya fito fili, to fa ya riga ya yi munin da zai yi wahala ta iya control ɗinsa.
Domin nata asali a kwance ke a ɓoye, idan kuma ya fito fili to ba za ta iya tare shi ba. Namiji nasa tunda a fili yake, idan ya nema aka dizga shi, shikenan zai iya shiru ya haƙura, kuma lokacin ma zai iya komawa ya yi salati. Amma galibin mace idan ta iya fitowa fili ta nemi alfasha mutum ya ƙi, to ba za ta yi shiru ba. Ku gane bambancin. In har ta iya ta danne kunya ta nema, sha'awar kuma ta riga ta bayyana ta fito, to ba za ta iya tsare ta ba. To za ta ce ko ma meye a yi yanzu, ko ta nemi ta yi na ƙarfi, ko kuma ta nemi ta kunyata shi, ta tozarta shi irin yadda shi ya nemi ya tozarta ta. Amma namiji ba dole ya haka ba. Kuna fahimta ko? Shi yasa sha'awar mace take da haɗari sama da sha'awar namiji. Akwai wani labari mai ban mamaki mai kama da irin wannan akan Ata Ibnu Yasar da shi da ɗan uwansa Suleiman Ibnu Yasar. Suna daga cikin magabata. Sun tashi daga Madina za su tafi Makka aikin hajji. Suna hanya sun je sun tsaya a wani wuri. Shi Suleiman baya nan, ya bar wannan a cikin buka Ata yana ta sallah. Sai ga wata mace kyakkyawa 'yar ƙauye ta shigo ɗaki, salama alaikum. Tana shigowa ya ji muryar mace, sai sauri ya idar da sallah saboda ko tana buƙatar wani taimako ne ya taimake ta. Ya ce alaki haja, kina da wata buƙata ne? Ta ce na'am li haja, ina da buƙata. Ya ce menene buƙatar ki? Ta ce kai nake so. Ya ce kaman yaya? Ta ce ba namiji kuma wallahi namiji nake buƙata, kuma yanzu nan za a yi. Ya ce ke? Ya tashi zai fara mata wa'azi, ta ce a ai ba magana wa, ai tun da na shigo sai an yi. Ya fahimci matan nan da gaske take. Ya ce mata ki ji tsoron Allah, ki taimake ni, ki taimaki kanki, kar ki kona mu. Ta ce ai maganar kona duk bai taso, ai fa wannan abin ba sai an yi yanzu. Ta ce wallahi da gaske nake kuma a hannu nake, kuma dole ne kawai sai an yi. Ta ce ba zan iya haƙuri ba, na daɗe ba namiji kuma tun da Allah ya kawo ka to sai an yi. Kawai sai fara kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi ta tsaya tana kallon tana jin mamaki. Can sai ta ga kukan nan da gaske ne fa, ta gane wannan fa irin mutanen ne masu tsoron Allah, da gaske ne ashe akwai irinsu. Sai abin ya fara ratsa ta, ya fara ratsa ta, yana kuka, yana kuka, ta gane kukan na gaske ne. Ta ɗauka irin kukan kawai. Daga baya ita ma sai ta fara kuka, hankalinta yanzu ya dawo jikinta. Ta yi kuka, yana kuka, tana kuka, yana kuka, har yayansa ya dawo. Ya zo ya same su duka biyu suna kuka. Da ya shigo shi kuma yana jin nauyinsa, ƙaninsa kenan shi Suleiman. Ya zo ya ga yaya yana kuka, ga wata a gefe ita ma tana kuka. Me zai yi shi ma sai zauna a gefen shi ma sai fara kuka. Suna cikin kuka sai sauran abokan tafiyarsu su ma suka fara dawo. Kowa in ya zo ya ga malam yana kuka, ƙanin malam ma yana kuka, ga wata ma nan tana kuka, me ya faru? Sai ce abun kuka ya samu, shi ma sai fara kuka. Aka yi kuka, aka cika a wurin duk ana ta kuka. Can sai ita shikenan ta gama kukanta, sai ta tashi ta ɗauki takalmin ta ta fita. Sai kowa ya shigo aka share hawaye. Shi kuma a bai faɗi me ya faru ba, saboda ka san bayin Allah irin na da, shi baya so ya tona mata asiri, kuma baya so ya yaba kansa ya ce shi yayi kaza yayi kaza, sai bar su kawai a haka. Aka share hawaye aka ci gaba da tafiya, ba wanda ya isa ya tambaye shi saboda babban malam. Sai da aka yi shekaru shi Suleiman ya manta, a ɗin ma labarin ya yi nisa har ya manta. Kawai wata rana yana bacci sai mafarkin Annabi Yusufu alaihi salam. Ya ce ina ganin Annabi Yusuf, sai na ce, ya ce yana ganin Annabi Yusuf sai fara kuka. Annabi Yusuf ya ce ah, ya kuma kana kuka? Ya ce bi abi anta wa ummi. Ya ce ya annabin Allah, ina tunawa da wahalar da ka sha ne a gaban matan nan, ina tunawa da yanda ka yi ƙoƙari har Allah ya yabe ka a cikin Alƙur'ani, ya aka yi ka iya ka tserar da kanka, saboda shekara da shekaru kuka yi da matan nan, wani daɗewa ta yi tana fama, amma sai da ka sha, kai al'amarinka abun mamaki ne. Sai.
Annabi Yusuf ya ce masa, ai ba wannan ne abin mamaki, wanda bai kai matsayin annabi ba, wata ta shigo ta same shi shi kadai, kuma a madadin ya yi abin da zuciyarsa shi ma tana so, amma ya yi kuka sama da irin kuka na. Ya ce wannan shine abin mamaki. Ya ce sai na gane cewa da ni yake yi, kawai sai na farka. Ana fahimta? Yana farkawa sai ga Suleiman ya dawo, sai ce da shi, yau fa na yi wani mafarki. Ya ce me ka gani? Ya ce zan gaya maka wannan mafarkin, amma ina roƙonka amana kar ka gaya wa kowa matuƙar ina da rai sai bayan na mutu. Ya ce masa na yi mafarki ne, kaji kaji na ga Annabi Yusuf, kuma ga abin da Annabi Yusuf ya gaya mu. Sai ce yau kuma barin gaya maka labarin yarinyar nan, asalin abin da ya faru kaji kaji yadda muka yi da ita shine yau da yake Annabi Yusuf ya gaya mun haka, shi yasa kai nake gaya ma, amma kar ka gaya wa kowa, ballantana a ce ina nuna ni wani ne ko ni waliyin Allah ne, ka bari sai bayan na mutu ka faɗa. Bayan ya rasu shine yanzu yake gaya mana. Allah ya ƙara ya rahama gare su gaba ɗaya. Fa'ida ta gaba ita ce, wato wajibi ne akan miji ya kula da buƙatar matarsa ta sha'awa, ta yadda ba za ta ji sha'awar wani a waje ba. Yanzu wannan matar inda ta samu biyan buƙata a wurin mijinta, zai kai ga ta ji sha'awar ɗan ƙaramin yaron gidanta? To yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mata da yawa su yi alfasha shine mazajensu ba su kula da bukatarsu ba. Kuma duk da cewa wannan bai zama ƙofa gare su da ya halatta musu yi alfasha ba, amma duk laifin da ta ɗauka mijinta ya samu laifi domin shi ya jawo sanadi. Saboda haka idan mutum ya san da cewa ba zai iya biyan buƙatar sha'awar matarsa ba, ya gaya mata ya bata dama ko dai ya sallame ta ko kuma ta ci gaba da haƙuri a haka. Amma mutum ya yi doguwar tafiya ya bar matarsa, ko yana zaune tare da ita sai dai ba ta dindikwalo da mai ta ci, kuma ya koma ya kwanta ya kalli can, ita ta kalli nan, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Wallahi sai Allah ya kama shi. Kuma mutane da yawa suna kuka akan wannan, mata da yawa suna kuka akan wannan. Mazan su sun zo sun ajiye su, kai ka ce ragaya aka rataya. Wani kuma a can ma yana neman waɗansu matan a waje, amma ita ya ajiye ta, ita amfaninta shine ta tuka tuwo ta masa kunun bururu ya sha. Ƙaton banza, ƙaton wofi. Fa'ida ta gaba ita ce tunanin cikin zuciya baya zama laifi. Shi yasa nan ba a ce Annabi Yusuf ya yi laifi ba, saboda ɗarsuwan abu a cikin zuciyarka bai zama laifi ba sai ka aikata ko ka faɗa. Ana fahimta ko? Tunanin cikin zuciya yana da martaba har guda biyar. Martabar farko ita ce alhajis, shine ɗan abin da zai ɗan zo maka haka sai ya tafi, ka ɗan ji ɗan tunani haka. Martaba ta ita ce alkhatir, abin da zai zo ya ɗan tsaya sai ka ɗan yi tunaninsa, daga baya ka ce na fasa, kuma sai ya tafi. Daga shi sai hadisun nafs, shine wanda za ka yi ta zantan a ranka, ko dai in yi ne, ya kamata in yi fa, kamar bai kamata ba. Wannan shine hadisun, kana ta dogon lissafi. Daga shi sai alhammu, sai ka ce bari yin, ka ji kwaɗayin za ka yi. Kuna fahimta? Al'azmi kuma shine wanda daga shi sai aiki kawai, ka gama yanke hukuncin za ka yi. Wannan shine martabobi guda biyar na tunanin cikin zuciya. To Allah ya ce wa hamma biha, Annabi Yusuf ya wuce mataki na farko, na biyu, na uku, na huɗu, har ya je na huɗu shine alhammu, shine tunanin rai akan shi ma fa zai yi. Al'azmu shine bai yi ba, shine ya yanke hukuncin, to ya yanke hukuncin zai yi. Alhammu shine ka ji kai ma kana so za ka yi. Wannan kowane ɗan adam ba zai iya tsira daga wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Ubangiji ya ce, idan bawana yayi niyyar aikata wani laifi, a idan bawana yayi niyyar zai aikata aikin alheri bai aikata ba, ku rubuta masa lada guda. Yayi niyyar aikata alheri bai samu damar yi ba, ku rubuta masa lada guda. Yace idan ya samu dama ya aikata, ku rubuta masa lada 10. Idan bawana yayi niyyar zai aikata mummunan aiki sai ya zo ya fasa, kaga yayi niyyar aikatawan bai yi ba, ku rubuta masa lada guda. Idan yayi niyyar aikatawa kuma ya aikata, to ku rubuta masa zunubi ɗaya. Kaga rahamar Allah kenan.
Shi yasa muke cewa Annabi Yusuf a nan darajarsa ce ta fito, don haka lada ya samu duk da an ce hamma biha. An fahimta da kyau? Fa'ida ta gaba ita ce ba a samun lada sai mutumin da wato ya fasa aikin ne saboda Allah. Shi kaga Annabi Yusuf cewa ya qala ma'azallah, amma yayi niyya daga baya ta ce ka ni na fasa ma, sai shi ma ya ce to ni ma na fasa, to nan bai da lada ko sisi. Ko kuma wani dalili yasa sai ya ji tsoro bai yi ba, to wannan babu ladan da zai samu. Idan mutum ya yi niyyar laifi sai bai samu daman aikatawa ba ne, inda ya samu da ya yi, to nan za a rubuta masa laifi. Kuna fahimta? Wanda ya bari saboda Allah da shi ake magana. Fa'ida ta gaba ita ce mutumin kirki baya manta alheri. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce innahu rabbi ahsana mathwaya. Tana faɗa sai ce haba ubangidan nawa zan ha'ince shi. Duk mutumin kirki zai rinka tunawa da wanda ya maka alheri kai maka masa alheri, kar ya maka alheri kai kuma ka masa sharri. Fa'ida ta gaba ita ce duk mutumin da yake ha'incin amana ba zai taɓa yin rabo ba. Shi yasa ce innahu la yuflihu zalimun. A baka amana ka ci amana, to wallahi tallahi ba za ka yi rabo ba. Ka kula da amana, musamman amanan wanda zaka ci amanansa shi bai ma san ka ci amanansa ba a ɓoye, to wallahi ba za ka yi rabo ba irin wannan. Saboda Allah ya ce innahu la yuflihu zalimun. Fa'ida ta kusa da ƙarshe shine idan Allah ya so zai shiryar da bawa sai ya kawo masa hanyar da zai samu ya kuɓuta daga laifi. Shi yasa ya ce laula an ra'a burhana rabbi. In ba Allah ne ya taya maka ba, ba za ka iya ba. Shi yasa kowa sai ya nemi shiryar Allah. Shi yasa ya ce fastahduni ahdikum. In ba da shiryar Allah ba, ba za ka iya da kanka ba. Fa'ida ta ƙarshe ita ce waɗannan ayoyi da muka karanta da ɗai ba su nuna ƙasƙanci ga Annabi Yusuf ba, sun nuna darajarsa ne. Shi yasa a ƙarshe duk da Allah ya ce hamma biha, amma Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin. Bayan kafin nan kuma ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. Annabi Yusuf ba ƙaramin mai daraja ba ne a wurin Allah. Allah ka ƙara salati da salama gare shi, kuma ka cika salati da salama ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.